Abin da ya jawo hankalinmu a cikin tafiyar Youth Agenda, dama mu youth ne, already duk wani tafiyar matasa muna ciki. Sai kuma aka zo aka ce Youth Agenda. Kaga dole za mu yi maraba da haka. Kuma dalilin ƙirƙirar Youth Agenda, wato idan ka duba a siyasance da ake yi, akwai wuraren da ya kamata a ce matasa ko da ba a ba su waje ba su samu 30% na abubuwan da ake tafiyarwa a harkar siyasa. To sai ya zamto wani abubuwan mu ba ma samu. To hakan sai ya ba mu ƙarfin gwiwa, muka ce idan muka ƙirƙiri Youth Agenda, shuwagabanni na jam'iyyu suka gani da manya-manya waɗanda suke da faɗa a ji, wannan abin da muka yi ganin ƙoƙarinmu zai sa su gani su yi mana adalci kuma su ba mu abin da muke so. Wannan shine manufofinmu na ƙirƙirar Youth Agenda. Amma ba mu ƙirƙire ta don cin mutunci ko don rashin biyayya a wani ba, ko don nuna sai mun hamɓare wani ƙarfi da yaji. To wannan shine. To burinmu shine kamar yadda kusa na ɗan faɗa a baya, burinmu a wannan tafiyar yanzu shine muna son masu faɗa a ji na jam'iyyar APC da masu ƙarfin iko da madafun iko wanda suke cikin national da kuma state, ba wai iya jihar Yobe ba, duk Najeriya, muna kira da masu faɗa a ji da masu iko su duba matasa ta fuskar adalci, su sako su a cikin tafiya wacce za ta amfane su. Sannan su nuna wa matasa wannan bangar siyasa fa ba ita ba ce, a'a, mu muna so ne a yi abin da ya dace a cikin harkar siyasa, ba wai dabanci muke so ba. To yana daga cikin burin Youth Agenda ta ga ta kawar da bangar siyasa, ta ga ta kawar da sara suka a lokacin siyasa. To wannan duk yana daga cikin tsari na Youth Agenda, wanda kuma duk ya ji wannan tsarin dole zai yi farin ciki, ya san cewa mun zo da abu na ci gaba ne. Domin duk wanda ya ce yana baya yana son ya kawar da sara suka da irin ta abin nan bangar siyasa wanda yara suke yi a ba su makamai ko ƙwaya, to wannan mu shine muke son abin da mu kawo ƙarshen sa insha Allahu ta'ala.
Masha Allah. Kamar shi jagora da yake jagorantar wannan tafiya ta ku ta Youth Agenda, yana ɗaya daga cikin wanda ake fata a ga ya samu jagoranci na jam'iyya a jiha. Me fatan ku gare shi?
To, abu na farko fatanmu a gare shi, ko in ce fata na a gare shi dukkanmu ma, wannan kujera da yake nema, idan alheri ne, muna son Ubangiji ya tabbatar masa da ita. Saboda mun sani cewa idan ya kasance a wannan kujera, zai yi abin da ake kyautata masa zato. Domin malam kowa ya sani cewa mutum ne mai ƙwazo kuma mai ilimi ta kowane ɓangare, kuma jajirtacce gogagge a siyasa. Ya riga ya goge duk inda ake maganar siyasa. In ka sa malam, dan ya zama dodo ne ma shi yanzu. Ya zama dodo ne a wajen sauran abokanan bugawansa, don tsoronsa ma suke ji. Ba wai kuma dan ba da makami kuma yake yawo ba, a'a, kawai saboda ya kasance mutum mai ƙoƙari, haziki, mai son kuma ci gaban matasa. So mu muna masa fatan alkhairi, kuma mun san insha Allah ya kasance a wannan kujera, zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa lalle matasa sun ci gaba, al'umma sun ci gaba, da dai duk inda ya dace ya ga mutane suna ci gaba, to malam insha Allah zai yi ƙoƙari ya ga an kai ga wannan nasara insha Allah. To, yadda nake ganin cancantar malam, ai abin a fili ma yake. Dan duk wanda kaga yana riƙe legal, ana ba shi ɓangaren shari'a, an gama yarda da hankalinsa ne, kuma an yarda da cewa ba zai corruptions ba. Duk wanda kaga ana ba shi ɓangaren shari'a, ko da ɗan rashawa ne zai ba shi wannan wajen, to ya yarda da tarbiyyar wanda zai ba wannan legal ɗin. So kaga na farko malam legal advisor ne na jam'iyya da kuma har yanzu yana kai. Sabida me? Sabida ƙoƙarinsa ne da kuma son gaskiya. So kaga cewa kenan Malam ya cancanta ya zama wannan, ya samu wannan kujerar. Sannan malam mutum ne mai ilimi ta kowane ɓangare da ake nema. Dama in kuna son ku samu jagora, ana son wannan jagoran ya zama mai ilimi ne. To malam yana da ilimi kuma ya san tafiyar da rayuwa, ya san yadda yake tafiyar da rayuwar al'umma da mutane. Dan yau malam ko bai taɓa ganin ka ba ya gan ka yau, to in Allah da sai kun saba. So wannan shine fatanmu a gare sa, kuma mu mun san insha Allahu cancantarsa ya sa mu muka zaɓo shi, muka kiraye shi kuma ya amsa kiranmu ya zo cikin wannan tafiyar kuma domin a bashi wannan kujerar. So mu muna masa fatan alkhairi insha Allahu. To, ka san Hausawa suka ce ƙaddara ta riga fata. Shi za ka iya ka dage a kan abu sai ya zamto wannan abun ba rabonka ba ne. Kuma rashin gode wannan abun da aka ya faru, wannan yana nufin kamar butulcewa Ubangiji ne. Domin duk abin da Ubangiji ya tsara shi, babu makawa sai ya faru. So amma mu yanzu a wannan maide-maiden da ake yi, shi kansa mai girma gwamna da shugabannin jam'iyyu da suke wannan abun, mu muna son su yi adalci. Domin adalci shine abin da zai fito da jihar mu duniya ya fito baki ɗaya, ko in ce jam'iyyar mu baki ɗaya duniya ta santa. Domin idan babu adalci shine yake kawo sauye-sauyen ra'ayi, a dinga faɗa ko an je Congress a yi faɗa. Amma kaga yanzu dai an maida wasu kuma suna kan kujerarsu kuma ba a yi wannan hayaniyar ba. Kaga wannan yana tabbatar maka da 'yan Youth Agenda suna da tarbiyya kenan. So an maida wasu kuma babu wanda muka zo ko yakatan mutum bai yi ba, balantana mu zage shi ko kuma mu ce za mu tura mai 'yan sara suka, saboda ba aikinmu ba ne. To dan an maida su, mu dai muna musu fatan alkhairi, amma su sani akan wannan kujerar su yi adalci. Duk matashin da ya fito yana son abu, su tabbatar zuwa wannan abun, su duba cancantarsa farko. Idan suka duba cancantarsa, in ya cancanta a bashi wannan gurin, a yi masa adalci a bashi. Saɓanin haka shi yake kawo rarrabuwan kawuna. So mu duk wanda aka mai da shi kan kujerarsa muna masa fatan alheri. So amma kuma a zuwa gaban muna kira da jam'iyya, uwar jam'iyya national gaba ɗaya, da ta yi adalci wajen raba mukamanta. Hakan shi zai kawo haɗuwan kan jam'iyya, ina ga insha Allahu ta'ala.